Beat Hausa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Biki Bidiri. Shirin Biki Bidiri shiri na da ke kawo muku yadda bukukuwa suke wakana a ko'ina a faɗin duniya. Sunana Aliyu Sain Baduko, wanda ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan makon na ranar 23 ga watan Fabrairun shekarar 2024, mai girma Sarkin Badiko Alhaji Usman Sani ya naɗa Alhaji Murtala Aliyu Gelu, garkuwan matasan Badiko, a matsayin garkuwan Badiko. Sarautar garkuwar Badiko dai don a farko ita ce wacce Hajiya Larai Magaji Badiko, wacce ake mata lakabi da mace mai kamar maza kwari ne babu, ta riƙe wannan sarauta na tsawon shekaru. Sai dai tun bayan rasuwan Hajiya Larai a shekarar 2020 ba a sake naɗa wani mahaluki wannan mukamin ba, sai a yanzu Sarkin Badiko Alhaji Usman Sani ya ga dacewar naɗa Alhaji Murtala Aliyu Gelu, garkuwar matasan Badiko kuma kwamishina na Royal Market, a matsayin wanda ya cancanta da wannan matsayin. Kafin naɗin da ya garkuwar matasan Badiko Alhaji Murtala Aliyu Gelu, Sarkin Badiko ya ce irin sadaukarwa tare da jajircewa da garkuwar matasan Badiko ya yi na tallafawa matasa ta ɓangaren ci gaba da kuma kawo ci gaba a cikin al'ummar Badiko, hakan ya ja hankalinsa da ganin dacewar wannan matashi. Da yake bikin dai ya kasance guda biyu ne, ga naɗin garkuwa kuma ga angwancewa da shi Honorable Murtala Aliyu Gelu yake yi. Hakan ya sa manyan baƙi daban-daban daga ko'ina a faɗin ƙasar nan suka halarta wannan biki. Alhaji Musbahu Salga, shugaban kamfanin Salga Communication da ke jihar Kano, na ɗaya daga cikin manyan baƙin da suka halarci wannan biki na naɗin sarauta da kuma na angwancewa na garkuwa, ya bayyana mana irin alaƙarsa da wannan ango.
A sunana Alhaji Musbahu Salga, mai kamfanin Salga Communication na Kano, wanda nake amini da shi angon. Muna addu'ar Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Muna kuma addu'ar Allah Ubangiji ya sa wa wannan aure albarka, lafiya, zaman lafiya. Allah Ubangiji ya kawo zuri'a mai albarka. Allah Ubangiji ya kawo dukkanin abin ƙi. Alhamdulillah, kamar yadda ka tambaye ni, wannan aikin mu ne wajen mu ga mun agaza matasa, wajen mu ba su kaya. Idan mutum yana da amana ma, mukan ba shi kaya, idan ya siyar ya kawo mana kuɗin mu, don wajen mu ga ya inganta rayuwarsa da kasuwancinsa. Wannan ba tun yanzu ba, sumar shekara 10 aikin mu kenan wajen mu ga mun haɓaka matasa don su samu sana'a. Mukan kawo su, mukan kawo kaya daga China, daga Dubai, daga Holland, Faransa. Mukan fita dukkan inda ƙasa suke a duniya, mukan kawo kaya. In mun kawo, mukan kira matasa, mukan ba su kayan, mukan buɗe musu guri, mukan koya musu sana'a. Haka muke so gwamnati ta shigo cikin harkokin kasuwanci.
Alhaji Musbahu Salga kenan, shugaban kamfanin Salga Communication. Lieutenant Mustapha Abdullahi aboki ne wanda suka daɗe da garkuwan Badiko, ya zayyana mana irin alaƙarsa da zama na mutunci da suka yi da garkuwan na Badiko, inda ya bashi shawara kan nauyin da ya rataya a wuyansa da ya tabbatar ya yi gaskiya da adalci.
Ok, sunana Lieutenant Mustapha.
To, me dangantakar ka da shi wannan ango?
Ni abokina ne, aminina ne, tare muka tashi. Mun tashi tare, aƙalla ba ƙasar ba mun samu kamar shekara 25 muna tare.
To, ga shi ya samu nasarar aure da kuma sarauta. To, me saƙonka gare shi da kuma al'ummar Badiko yadda aka da kuma yadda shi
Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan abun farin ciki ne sosai. Kuma muna taya shi murna, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya mishi jagora. Kuma ina so ya sani jagoranci, ƙara aure da sarauta duka wani nauyi ne da Allah ya ɗora mishi, wanda na farko akwai nauyin jama'a, na kuma ga ƙarin iyali ya samu, wanda dole ne ya ƙoƙari ya kiyaye haƙƙin da Allah ya ɗora mishi. Kuma ina mishi addu'ar Allah ya bashi ikon sauke nauyin da Ya rataya a kan shi. Kuma na san shi, a yadda na san shi, mutum ne jajirtacce. Tun da muka tashi yana da ƙwazo, yana da hazaƙa, yana da ƙwazon nema, yana da hazaƙa, yana da adalci ko a gidan shi. Insha Allah na san zai yi adalci.
Alhaji Usman Sani dai shine sarkin Badiko, ya bayyana farin cikinsa tare da yin wannan naɗin kamar yadda yake shaidawa.
Sarkin Badiko Usman Sani.
To ga shi a yau kake naɗi, me ya kawo wannan naɗi?
To wannan naɗi yana da tarihi gare mu da wanda ya soma wannan sarauta, ita ce Hajiya Larai Magaji, garkuwar Badiko ta farko da ake cewa mace mai kamar maza. Ta riƙe garin nan, ta riƙe al'ummar garin nan, ta taimaki mutane da yawa, ta ciyar da jama'a. To gaskiya tunda ta rasu hankalina bai kwanta ba ko da natsuwa da in ba wani wannan matsayi sama da shekara 3. Sai Allah ya haska min kan wannan bawan Allah wanda yake da shi ne garkuwar matasan Badiko. To yadda na ga ya rungumi yaran Badiko ba tare da bambancin siyasa ba, yana riƙe da su hannu biyu-biyu, yana koya musu sana'a, kuma yaran nan suna ta ƙaruwa, yara suna ta samun wadata. Ai dama mu abin da muke nema kenan, mutumin da zai haskaka gari, ya ɗaukaka jama'a, ba ya ƙyashin abin da wani zai yadda ya miƙe ba tare da wai ya fi kowa ƙarfi ba, hatta ma waɗanda suka fi shi ƙarfin ba sa iya yin abin da shi yake ma yaran. Ya buɗa ma yara da yawa sun koyi sana'an nan kuma sun zama manyan mutane, waɗansu sun mallaki gidaje duk a ƙarƙashin sana'ar da ya koya musu. To wannan yana daga cikin abin da ya sa min ƙwarin gwiwa, sai na ga eh, ko bai wuce garkuwa ba wadda ta wuce, to zai kwatanta abin da ni nake fatan ganin yara suna samu. Ma'ana abin da nake fatan yara in ga sun samu a Badiko, in ga sun yi karatu, sun fita daga duhun jahilci, kuma sun fita daga talauci na rashin sana'a, sun iya sana'a. Mutum ko bai da ko kwabo, in ya iya sana'a ya wuce ya tsaya yana cewa allazi wahidu. To wannan yana daga cikin abin da ya sa sha'awata a gare shi da ya nemi garkuwa na bashi.
Sai dai ko akwai wani kira da za ka yi ga sauran matasa a unguwanni da su koyi irin wannan hali na samarwa da matasan unguwanni su ci gaba ko harkoki?
Ni musamman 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 ya zanto mutum ya daina, kar ya nuna bambancin siyasa. In ya tashi runguma yara, yaro na kowa ne, riƙewar da kai mashi, in Allah ya ɗaukaka shi ba zai manta da kai ba. Kowace jam'iyya yake, kowace siyasa, kar ka dubi siyasar shi, taimake shi ya zama mutum. In ya zama mutum, alhamdulillah, ka ci ka yi achieving abin da kake so, shine muhimmi samu.
Alhaji Aliyu Babangida Mai Doki, wanda aka fi saninsa da Babangida Jogos, amini ne na wannan abu, ya ce suna cikin farin ciki, wannan kuma rana ce da ba za su iya mantawa da ita ba.
Mai Doki wanda aka fi sani da Babangida Jogos.
To ga shi a yau ake naɗa Murtala Aliyu a matsayin garkuwar Badiko, ya kuka ga
Wato an wannan naɗi ranar farin cikinmu ne, tunda shi ne babban amini na, bai da amini da ya wuce ni, ni ma ban da amini da ya wuce shi. Kaga yau ranar farin cikin mu ne, shi yasa ma saboda farin ciki yau gaba ɗaya kasuwanci ma mun rufe shi. Ba mu da abin da mu ce dai mu ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana, aka yi naɗi lafiya, aka gama shi lafiya.
Badiko na da ɗimbin matasa. Meye saƙonku ga matasan Badiko, ganin cewa sun kwaikwayi irin ɗabi'un wannan bawan Allah, domin ganin halayen shi na gari ne ya sa ya kai wannan yanayin da yake ciki yanzu?
Shawaran da zan ba ma matasan Badiko, su dai sun san halin shi, ba sai ma an gaya musu halin shi ba. Tunda shi mutum ne mai son taimakon yara na cikin anguwa, tunda yanzu cikin anguwan Badiko ban yi tsammani akwai mutumin da ya ɗiba matasan anguwa da ya kai garkuwar matasan Badiko ba, babu. Kaf cikin Badiko, duk da ba na san Badikon ba ne, amma na san ba wanda ya ɗiba matasa kamar garkuwar matasan Badiko. Shi ne ya ɗiba matasa ya ba su aikin yi. To saboda haka ina kira ga matasan Badiko su ma su yi koyi da irin halin shi, da masu kuɗin Badiko da manyan Badiko, su dinga jawo yara da suke zaman banza, suke zaune, kaga dan a samu a ci gaba a unguwanni, a hana zaman banza. Kaga su ma duk wani damun su da za a dinga yi.
Da wani ɗauke-ɗauke da wani faɗa da wani menene, kaga an kore shi kenan.
Wasu daga cikin abokan kasuwanci irin sa Alhaji Isiya Anka sun yaba da nagartan Honorable Murtala Aliyu Gelu.
Isiya Anka.
To me dangantakar ka da shi wannan ango?
Eh, dangantaka da wannan ango a yankin Garkuwa, muna kasuwa waje ɗaya, kuma amini na ne gaskiya, kuma abokina ne ma, kuma mutumin kirki ne sosai gaskiya. Tun da yake da Garkuwa ban taɓa ganin wai wani ya ce ya cuce shi, ko kuma wani ya ce ya zalunce shi, ko kuma wani ya ce ya mai wani abu ba daidai ba. Sako na wajen amarya, fatan zai musu kawai Allah ba su zaman lafiya, su ma nauyin da Allah ya ɗora musu, Allah kuma ya sa albarka a wannan aure. Ba abin da ya musu sai dai ce musu Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum, sunana Sa'idu Milano. Eh to, mun tashi tare kuma mutumina ne sosai, mutumina ne sosai. Gaskiya, gaskiya duk abubuwan da yake yi yayi gaskiya, kuma muna mai addu'a Allah ya ƙara mai buɗi, Allah ya sa komai da yake sa hannu Allah ya sa albarka.
Alhaji Ibrahim, wanda aka fi sanin shi da ɗan jarida, ɗan kasuwa ne, wanda kuma suke ci gaba da hulɗar zumunci tare da Murtala Aliyu Gelu, ga abin da yake cewa.
Muhammad Ibrahim, wanda aka fi sani da Mai Jarida.
Me dangantakar ka da shi Garkuwa?
A Garkuwa Gelu abokina ne sosai, abokina ne ƙwarai da gaske, kuma muna matuƙar farin ciki da wannan rana da ya samu nasarar ƙara aure. So muna masa murna ƙwarai, kuma muna fata Allah ya sa su zauna lafiya. Allah ya sa su zauna lafiya, wannan shine babban addu'a da za mu masa. Cikin Badiko, saboda yadda yake tare da jama'a, kuma jama'a suna son shi ƙwarai da gaske a wannan unguwa ta Badiko. So wannan dalilin da ya sa kenan ya ga gara da abin da zai yi ya zauna a cikin su, a ci gaba da gudanar da dukkanin wasu abubuwa a tare da su.
To me saƙon ka ce ga al'ummar Badiko da kuma al'ummar jihar Kano da yanayin halin da muke ciki?
To alhamdulillahi, saƙona ga jama'ar wannan anguwa, lallai mun zo cikin anguwar Badiko, mun zo gidan Gelu, mun ga dukkanin abubuwan da ya gudana da yadda jama'ar anguwa suka zo suka karɓe shi yadda ya kamata. So saƙona da su, a ci gaba da zaman lafiya da gudanar da dukkanin al'amura na yau da kullum tare. So muna jin daɗi da wannan al'amarin da yau.
Shin ko me gaya mai aiki, wato Alhaji Murtala Aliyu Gelu Garkuwan Badiko, zai ce dangane da wannan sarauta da kuma biki? Sai ya kaɗa baki ya ce.
Sunana Murtala Aliyu Gelu, garkuwar matasan Badiko. Yau Allah ya umarci na zama garkuwar Badikon gabaki ɗaya.
Ya kake ji a wannan rana?
So alhamdulillahi, alhamdulillahi, wannan rana ban san ya zan misalta ta ba da kowace rana da yake a duniya. Saboda na ga jama'an da ban yi expecting zan gani ba a wajen yau. Allah ya umarce ni da ƙara aure, kuma Allah ya sa an bani garkuwan Badiko, na tashi daga garkuwan matasa. So ba abin da zan ce ma Ubangiji sai da in hamdala ga Allah, kuma in nuna farin ciki na ga Allah Subhanahu wata'ala da irin wannan ni'ima, ga irin wannan baiwa da Allah ya mun. Baiwa da Allah ya mun shine wallahi da maƙiyi da masoyi da wanda baka taɓa tunani ba ma na gan shi a wajen nan. So alhamdulillahi, na yi matuƙar farin ciki kuma na yi murna, kuma ina ma kowa fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya sa kowa ya sada shi da alkhairinsa. Akwai baƙi da suka zo daga Kano, Katsina, Jigawa, har daga Lagos, har ƙabilu ma sun zo wajen naɗin garkuwan Badiko. So gaskiyar magana na yi farin ciki tun a masallaci wajen ɗaurin aure na fahimci cewa akwai aure sama da kala 20 da za a ɗaura, amma inda ka san nawa ne kaɗai ake ɗaura a masallacin. To wannan ba komai ba ne, zama da mutane lafiya ne, ba wai kuɗi ba ne ko wani abu, a'a, zama da mutane lafiya ne. So ina kira ga al'umma su koyi da irin halinmu, su koyi da irin tunaninmu, su koyi da irin yanayin mu'amalanmu da mutane. Saboda da yau Allah ya ce Allah ya rufa maka asiri kuma baka kyaman kowa, to zaka ga kowa. So ina kira ga al'umma su yi koyi da hali mai kyau. Kuma alhamdulillahi, yau ni ma Allah ya umarce da na naɗa mutum biyu, na naɗa maji daɗin garkuwan Badiko, sun na naɗa kuma magatakardan garkuwan Badiko. So alhamdulillahi, wannan masarauta in Allah ya so ya yarda muna ƙoƙarin mu faɗaɗa ta.
Kuma alhamdulillah tana faɗaɗa. Kuma Allah ya ƙara ma Sarkin Badiko lafiya, Allah ya ƙara ma Emirates, that is hakimai da masu unguwanninsa lafiya. So Allah kuma ya bar mu tare, kuma Allah ya ba mu iko riƙe wannan amana, saboda wannan nauyi ne wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya ɗora min. Wannan nauyin da Allah ya ɗora min, ina fatan Allah ya bani ikon cin wannan jarabawa. Sannan kuma ina mai girma Sarkin Zaria fatan alkhairi, Allah ya ƙara mai lafiya. Ina mai girma Sarkin Ruwan Zazzau fatan alkhairi, Allah ya ƙara mai lafiya. Ina ma sauran hakimai da sauran dagatai fatan alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon riƙe al'umma, Allah ya ba mu ikon yi ma jama'a adalci, saboda duk wanda aka ba shugabanci to fa sai dai ku taya shi da addu'a, saboda wannan wani nauyi ne wanda muka ɗaukar ma kanmu, muka ɗora ma kanmu. To muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu ci wannan jarabawan. Kuma nauyi ne sun kai kala uku a kaina. Ina ingiyartar wata ƙungiya wanda ni ne ciyaman, gashi kuma ni ne garkuwan Badiko, gashi kuma ni ne kwamishina na kasuwan 'yan waya na jihar Kaduna. So alhamdulillah, ina roƙon Allah wannan nauyi da aka ɗora min, Allah Ubangiji ya sa in ci wannan jarabawan. Allah Ubangiji ya sa in yi, kar in yi amfani da rawani na ko in yi amfani da muƙamin da Allah ya bani in cutar da wani talaka na ko in cutar da wani. Ina roƙon Allah ya bani ikon in cika adalci, in yi ma kowa adalci. Allah kuma Ubangiji ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara ma ƙasar mu lafiya, Allah ya ƙara ma shugabannin mu lafiya, Allah kuma ya sa cikin wannan matsi da ake na rayuwa Allah ya kawo mana sauƙin sa, Allah ya kawo mana sauƙin sa, Allah ya kawo mana sauƙin sa, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Jama'a, assalamu alaikum.
Sannan kuwa bayan naɗin nasa ya naɗa wasu 'yan majalisar zartarwarsa wanda suka haɗa da Malam Ibrahim a matsayin sarkin fada, sai kuma Umar Nakamba a matsayin magatakarda tare da kuma maji daɗinsa. Bayan naɗin wayannan wazirai nasa, mun ji ta bakin magatakarda inda ya bayyana mana farin cikinsa da wannan naɗi da aka masa a matsayin magatakardan Garkuwan Badiko.
Umar Abdullahi na Kamba, sabon magatakardan Garkuwan Badiko Alhaji Murtala Aliyu Garkuwa.
To ga sha yau aka naɗa ka wannan muƙami, ya kake ji a ranka?
To alhamdulillahi, ina wa Allah godiya, ina wa mai gidana Alhaji Murtala Aliyu Garkuwan Badiko godiya da ya ga cancanta ta har ya zaɓe ni a cikin wayanda zai ba wannan muƙami na magatakardansa. Ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Me godiya ga al'ummar da suka halarci wannan wuri?
Godiya, alhamdulillahi, ina godiya ga dukkan ɗaukacin mutanen da suka zo suka taya mu murnar ɗaurin aure da murnar naɗin sarauta. To al'amari ne na mai jama'a, ka sani. Kaga yadda jama'a suka turaro daga ko'ina a sassan ƙasar nan da unguwar nan, ana murna ana ta. To muna fata kowa da kowa waɗanda suka zo daga nesa, Ubangiji Allah mai da su gida lafiya. Na kusa kuma mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Alhaji Umar na Kamba kenan. To mu ana sai mu ce Allah ya taya muku. Masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin Biki Bidirinmu na wannan makon. Jinjina na musamman ga ɗimbin masu kallon mu a duk inda suke a faɗin duniya. Jinjina na musamman ga ma'aikatan Tawada Hausa TV. Ni Aliyu Hussein Badiko da na tare gama wannan shirin nake cewa mu haɗa wani shiri.
Visit Wilson.